Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta Lahadi wadda ta zo 23 ga wannan wata na 2026, wadda ta zo 10 ga wata na Rabi'ul Awwal, wata wanda an ka aihi manzon Allah a cikin shi. Babu shakka a wannan sahiya ta yau garin Ba da Gishiri suka hita yaransu da manyansu, maza da mata, inda aka je wurin roƙon Ubangiji a cikin ruwan sama da ake nema. Babu shakka wannan sahiya da kuke gani ita ce tabba da damar cewa dukkan garuruwa na cikin ƙasanmu Nijar ya dace duka kowane ya yi irin kwaikwaya yadda Ba da Gishiri ta tashi tana roƙon Allah bisa ga wannan sahiya ta yau. Allah shi kawo ɗauki bisa ga ruwan sama inda haƙi da wake suka galabaita a cikin wannan lokaci da nake tura muku wannan vocal. Babu shakka kuna ganin malumma ga sunan inda aka hita ana karatu, ana ƙasƙantar da kai ga Allah, ana neman tabarra'i wurin Ubangiji Allah shi karɓi wannan addu'a da ake yi na wannan karatu na wannan sahiya ta yau inda ake neman ruwan sama kamar da halakki. To muna roƙon Ubangiji Allah shi karɓi wannan addu'a ta wannan sahiya da ake yi a nan garin Ba da Gishiri. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya sa a wannan rana ta yau Lahadi 10 ga wannan wata wadda ta zo 23 ga wannan wata na Nasara 2026, muna fata Ubangiji Allah shi kawo ma dukkan ƙasanmu inda ake neman ruwan ga Allah ya kawo ɗauki kamar yadda yau Ba da Gishiri ta hito ta nuna suna buƙatar ruwa a cikin ƙasanmu. Allah ya tabbatar da alheri. Daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubce Buza nake tura muku wannan a wannan sahiya ta yau. Assalamu alaikum. To jama'a, kun ga yadda damana ta Ba da Gishiri take, kun ga yadda take, duka suna buƙatar ruwa. Kuna kallo nan cikin hadaman nan ta tasu, cikin hadaman nan ta shi yasa kuka ga ake ca ana roƙon ruwa. To ga yadda damanar take, kuna ganin yadda ta bushe tana buƙatar ruwa. To Ubangiji Allah, kun ga haka nan na da Illela, da tun daga Illela har zakkuwa Ba da Gishiri, don haka lamarin yake. To suna na Illela sun fara hidda kanu. To shi kuma in sun fara hidda kanu aka maido ruwa ma ba za su yi yadda ake so ba. To dalilin haka yanzu mutanen Ba da Gishiri sun hita yau duka yaransu da manya ana ta roƙon Allah, kuma Allah shi karɓi abin da aka yi.